إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatun Muwatta Malikin, darasi na 28, yau muna 29 ga watan 6 1443, 1 ga watan 2 2022. Babu ma ja'a fil insati yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu. Babu na biyu a cikin littafin Juma'a mai bayani akan al-insat, yin kurum da yin tsit da yin shiru da kawaici, yawmal juma'ati, a ranar Juma'a, wal Imamu yakhutubu, alhalin liman yana cikin huɗuba. Wannan shi ake kira wawul hal, jumla min al-mubtada'i wal khabar fi mahalli hal nasb, fi mahalli nasbin hal. Wal Imamu yakhutubu, alhalin liman yana cikin huɗuba. Kowa wajibi ya kurum, ya shiru, ya tsit, babu hayaniya, babu surutu, don a saurari saƙon da liman yake ɗauke da shi na ranar Juma'a. Haddasani Yahaya an Malikin an Abi Zinadi, shine Abdullahi bin Zakawan ko, an al-A'raji, shine Abdurrahman bin Hurmuz, an Abi Hurairata, shine Abdurrahman bin Sakhar aw Amr bin Amir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza qulta li sahibika ansit wal Imamu yakhutubu yawm al-jum'ati faqad lagauta. Iza qulta, idan kace, li sahibika, ga abokin zamanka, ansit, kai shiru, wal Imamu yakhutubu, alhalin liman yana cikin huɗuba, yawmal juma'ata, a ranar Juma'a, faqad lagauta, kayi lagau, kayi yashashshiyar magana. Wai za marru bil lagawi marru kirama, wallazina hum anil lagawi mu'ridun. Al-lagwu yashashshiyar magana ko yashashshen aiki. Saboda haka kayi ba abin da bai kamata ba. Idan liman yana huɗu ba, ai umarni kai da kyakkyawa. Idan ka ce wa mutum an su kai ka shiru ana huɗu ba, to ce kai din da ka ce masa kai shiru ana huɗu ban, kai ma taka Juma'a ta shiga matsala, balle shi mai maganar, min babu aula. Shi mai magana dama ya tafi, kai din da kai umarnin, kai ƙoƙarin hana shin, kai ma ka buɗe wani ƙofa ne na tattaunawa. To saboda haka an shiga cikin matsala. Faqad lagauta. Idan mutum ya yi lagawu, wato ya zama kenan ɗayan uku ne: ko dai babu Juma'a tare da shi, gaba ɗaya ya rasa sallar Juma'a, ko kuma na biyu ya rasa ladan Juma'a, sai a rubuta masa ladan azahar, ko kuma ya yi Juma'a tauyayya saboda ya shigar da lagawu a cikinta. Shigar lagawu ciki sai ya tauye ladan Juma'ar. Saboda haka kenan ba a umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna a lokacin da liman yake huɗu ba. Idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ba za ka ce yarhamukallah ba, ana huɗu ba. Idan mutum ya yi maka sallama, ba za ka amsa ba, ana huɗu ba. In ka ga mutum yana yin abu ba daidai ba, wasu ce sai dai ka masa nuni da baki, ko da yake a Malikiya ishara da hannu da nuni da baki shi ma a matsayin magana yake. Amma za mu ji can a gaba Abdullahi dan Umar ya taɓa ɗaukan tsakuwa ijefi wani, ya masa ishara cewa ya shiru ana huɗu ba. So duk abubuwan da ya kamata a kiyaye na dokokin Juma'a, to sai ya kamata a kiyaye. Sai aka ce wal Imamu ya khutubu, ashe kafin a fara huɗuba ana iya magana, bayan an gama huɗuba ma ana iya magana, amma ana cikin yin huɗuba to ba za a yi magana ba. Amma idan liman ne ya nemi ka yi magana Ko ya magana da kai, wannan babu matsala. Saboda wasu dalilai guda huɗu da muka faɗa a wancan satin. Daga ci akwai wanda ya zo daga ƙauyensu ya ce ruwa ya ɗauke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ai ruwa. Annabi alaihi salatu wasallam huɗu ba yake tsakayi, amma da yake mutumin shi ya tunkaro kai tsaye ya roƙe shi a roƙi Allah ai ruwa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allahumma agithna, Allahumma agithna, Allahumma agithna, Allah ka agaje mu, Allah ka agaje mu, Allah ka cece mu. Sai ruwa ya sauka. Aka yi mako guda ana ruwa, mutumin ya dawo ya ce ya Rasulallah, ruwan nan kuma ya yi yawa. Annabi alaihi salatu wasallam ya sake ɗaga hannu ya ce Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami wa zirafi wa butunil audiyati wa manabiti shajar. Da kaga sa ba ɗauke ruwa ba, a yi ruwan a wani guri. Shi ake kira du'aul istisha, istisqa ta neman ruwa, istisha ta neman janye ruwa, ba ɗauke ruwa ba, janye ruwa, a janye shi daga nan a mai da shi wani guri. To kaga wannan duk ana huɗu ba wannan kisa ta faru. Sannan mun ci Annabi alaihi salatu wasalam yana huɗu ba, wato kututturen dabino bayan an masa mumbari, wanda Maimun, wani matashi ne Maimun, shi kafinta ne. Uwar gidansa ta ce masa ya je yawa Annabi alaihi salatu wasalam mimbari. Ya je saro icen giginya ko goruba, ya zo ya daddatsa shi, yawa Annabi alaihi salatu wasalam mimbari. Lokacin da aka ɗauke kututturen dabino wanda kamar turmi yake, aka kawo mimbari mai mariki, sai aka ji shi kututturen dabinon yana kuka. Annabi alaihi salatu wasalam ya sauko ya je rungume shi, sai da ya daina yin wannan kukan tukunna. Wanda malamai suke cewa wannan ishara ce cewa kishi yayi, don lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake takawa ya hau ya huɗu ba, shi ma daɗi yake ji wannan kututturen dabinon cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana hawa kai ya huɗu ba. To lokacin da aka ɗauke shi, sai kishi na san Annabi alaihi salatu wasalam shi ma ya kama shi, don haka ya yi kuka. Annabi alaihi salatu wasalam ya je ya rungume shi har sai da ya daina kukan. Duk sahabban da suke ranar Juma'a sun ji wannan kukan. To in kututturen dabino za a raba shi da Annabi ya kuka, kai ka da wani ya raba ka da Annabi? Ai shine matsalar. Shi yasa mun ce ba za a raba mu da Annabi ba sai aka kamar to kututturen dabino ma ya ki a raba shi da Annabi alaihi salatu wasalam, balle kuma mu. To kun ga wannan a ranar Juma'a ta faru. Haka Sulaikul Gadfani lokacin da ya shigo masallaci ya zauna, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce masa kayi raka'a biyu? Ya ce ban yi ba. Ya ce qum fasalli raka'atai. Sai ce idza jaa ahadukumul juma'ata wal Imamu yakhutubu falyusalli raka'ataini wal yatajawwaz fihima. Idan ɗayan ku ya zo Juma'a ya tarar liman yana huɗuba, ya salla raka'a biyu amma kada ya tsawaita su. Kaga a nan shi ma Annabi alaihi salatu wasalam ya magana da shi kuma yana cikin yin huɗuba. Haka na Annabi alaihi salatu wasalam ya ga Hassan da Husaini sun sa kaya masu ruwan magushi sun taho, a yara suna abin nan. Annabi alaihi salatu wasalam ya sako daga mimbari ya je ya ɗauke su, yana cewa sadaqallahu azim, inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Yace kun ga da na ga yaran nan ban yi haƙuri ba, na kasa haƙuri har sai da na zo na wato ɗauke su. To kun ga wannan duk ana cikin huɗuba ne wannan abin ya faru. Kenan idan liman ne ya yi magana da kai ko ya nemi kai magana, wannan babu matsala. Amma kai akan kanka ka yi magana, to ya za a yi da irin 'yan agaji kuma da ana huɗuba su kuma suna gyara sahun mutane, suna gyara musu abin hawa, suna ba da hannu, kuma gashi huɗuba ake kuma suna yin magana. Sai wasu suka ce to wannan zai zama istisna'i, wato togaciya ce saboda larura na halin tsaro, kamar yadda yanzu har cikin harami ma da ya fi ko ina amana, nan ma za ka ga ana tsaro. Don da ba a tsare mutane a harami, kun dai garan na nuna wani bidiyo wanda wani ya kan limamin harami da wuka, ya yo shiga ta mai umara, amma ashe ɗan ta'adda ne. Da ba dan akwai jami'an tsaron nan ba, da sai dai mu ji mummunan labari cewa an yanka limamin harami yana huɗu ba. Allah ya tsare, da abun kunya ne a duniya. Ga wanda ya zo ya yi haramin da mota, da ke wani an ce bugagge ne, amma dai wannan wuka ce sosai gashi ya yi kan liman da ita, yan sanda suka yi kansa suka danne shi. To kun ga ashe kun ga amfanin tsaron nan da ake yi a rabu cewa ka a tafi sallah gaba ɗaya, wasu su tsaya su tsare mana dukiyanmu, su kula da wani. Kai ka zo sallar Juma'a can ana can liman yana huɗu ba ya sa ka kuka, wani yana buɗe motarka, ko yana buɗe kekenka, ko yana buɗe babur ɗinka, ko yana harin takalmarka, ko ɗan ƙunshin kayanka da ka taho da su yana son kai ruku'u ya ɗauke.
Saboda haka kun ga ashe kenan akwai larura ta tsaro cewa wasu su tsaya su yi mana tsaron dukiyarmu da kayayyakinmu da sauransu, tunda wani harami ake zuwa a yi sata balle masallatai irin wani. Wani ba shi da imani fa, mutumin da zai je ga Ka'aba ana neman gafarar Allah, ana zagayawa ana bautawa Allah, amma yana neman wanda shauki ya ɗauke shi ya yanke masa guziri. Kai, ɗan adam ai abin tsoro ne, Allah abin tsoro ne. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Thalaba bin Abi Malik al-Qurazi annahu akhbarahum, cewa shi Malik ya rawaito daga Ibn Shihab. Wa Ibn Shihab? Zuhuri ko? An Thalabata bin Abi Malik al-Qurazi. Shi Thalabata wato abin nan ne, asali an ce daga wani gari ya zo ya sauka a Madina. Abu Malik sunansa Abdullahi bin Sam, daga ƙasar Yaman yake, ya zo da ƙabilan Kinda, sai ya aure a cikin ƙabilan Banu Quraiza, da haka sai ake jingina shi zuwa gare su, da haka dangin matarsa ne ya jingina zuwa gare su. Shine yake cewa annahu akhbarahu, ya bashi labari, annahum kanu, su sun kasance musulmi, fi zamanin Umar bin Khattab, a lokacin Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda, yusalluna yawmal juma'ati, suna yin sallah ranar juma'a, hina yakhruju Umaru, a lokacin da liman ya fito. Sayyidina Umar shine liman kuma shine shugaba. Fa iza kharaja Umaru, idan Umaru ya fito, wajalasa alal minbari, ya zauna akan minbari, wa adhana al mu'adhdhinuna, masu kiran sallah suka yi kiran sallah. Kenan kun ga liman ranar juma'a yana shigowa sai ya wuce kan minbari, sai ya hau minbari ya tsaya tukuna, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya zauna, to sai na fara kiran sallah. To shi ne ya ce hina jalasa kharaja Umar wa jalasa alal minbar, sai ya zauna akan minbari bayan ya yi sallama, wa adhana al mu'adhdhinuna, sannan masu kiran sallah sun kira sallah. Qala Tha'labatu jalasna natahaddathu, sai mu zauna muna hira muna tattaunawa. Fa iza sakata al mu'azzinuna, idan masu kiran sallah suka yi shiru ko suka ƙare kiran sallah, wa qama Umaru yakhutubu, Sayyidina Umar ya tashi yana huɗuba, ansatina, sai mi kurum mi shiru, falam yatakallam minna ahadun, babu wanda kuma zai ƙara yin magana saboda ana cikin huɗuba. To a nan akwai hali biyu da ya kamata a yi shiru, halin da ake kiran sallah da kuma halin da ake huɗuba. Amma shi halin huɗuban shi wajibi ne kai shiru, amma lokacin da ake kiran sallah ba wajibi ne kai shiru ba, in kana wani abu zaka iya ci gaba. Amma abin da aka fi so in ana kiran sallah ka bi mai kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗa, banda wajen hayya alal sala da hayya alal fala, nan sai ka musanya da la haula wala quwwata illa billah. Sannan ya ƙare ka yi azkar guda uku, sannan ka yi addu'o'in bukatunka, domin duk da ka ji kiran sallah to iqama tana nan tafi. To tsakanin iqama da kiran sallah lokaci ne da ake amsa addu'o'i. Da haka sai kawa Annabi alaihi salatu wassalam addu'a, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dinan. Sai kai salati Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. In kana da buƙata kuma sai ka gaya wa Allah. Na'am? Yauwa, sai ka gaya Allah bukatarka. To ba la yuraddu du'a bainal azan wal iqama. Ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da kuma tada iqama. Shi sa an ka san lokacin da Allah yake amsa addu'a ka huta. Suna nan lokuta sanannu da wasu gurare sanannu da wasu yanayi sanannu da wasu halaye sanannu. Ita kanta addu'an sai ka yi fiqhud du'a wal azkar, sai ka je ka yi fiqhun su. Ba kawai za ka yi ta addu'a ba, fiqhud du'a wal azkar, yadda ake fiqhud sala, fiqhud halji, fiqhu kaza, sai an koya maka lokacin da ake addu'a da halayen da ake addu'a da wasu abubuwa guda tara da ake roƙon Allah. In ka samu abu taran nan to ka gama. Kuma suna nan Annabi alaihi salatu wasu da ya faɗe su a hadisi.
Ka duba addu'a min kitabu was sunna da Hisnul Muslim, zaka ga an ka kawo su. To kun ga sai nuna mana cewa yin shiru lokacin da ake kiran sallah ba wajibi ba ne, tunda suna magana ko ba wanda ya hana su. Amma za a yi huɗu ba sai su yi magana, wanda mu mun zaɓi duka a yi shiru a duk yanayin guda biyu. Da haka wannan asar yana nuna mana abubuwa guda uku. Na farko shine da can shugaban ƙasa shine kuma liman, gwamna a jiharsa shine liman, ciyaman a jiharsa shine liman. Lokacin ilimi da mulki suna haɗe. To da aka raba mai mulki daban, mai ilimi daban, sai ya zama shi mai mulkin sai ya naɗa mai ilimin ya wakilce shi ya zama liman. To sai a ce wannan shine limamin gari wanda kuma shugaba yake naɗa shi, wannan shine limamin yanka, wannan shine liman na kamsu salawat, wannan shine kaza, wannan shine kaza, don a samu nizami. Sannan abu na biyu, ya gaya mana cewa lokacin Sayyidina Umar ga yadda suke gudanarwa, cewa ba a yin kiran sallah har sai liman ya zo tukunna, ya yi sallama, ya hau mumbari, har ma ya zauna, sannan ne za a yi kiran sallah. Sannan fiƙihu na uku ya nuna mana cewa lokacin da ake tsaka kiran sallah, wanda yake da wata larura ta yi magana zai iya yi, ba a hana yin magana lokacin da ake kiran sallah ba, amma an so kai shiru ka saurari mai kiran sallah don ka amsa wannan ladan da ake samu idan ana yin kiran sallah. Sannan kuma ya nuna mana wajabcin yin shiru idan ana yin huɗuba. Alabun Shahabin fa khurujil imami, fitowar liman, yaqta'u salata, ya yanke sallar nafila. In dai har liman ya zo hayo munbari, to ko ba dama ka tayar da sallar nafila, sai dai in ka zo ne a makare sai ka yi tahiyatul masjidi. Wa kalamuhu, sannan in ya fara yin magana, ma'ana ya fara huɗuba, ya qata'ul kalama, nan kuma sai a yi shiru. Kenan da kalam da kuma sala duk suna karewa a lokacin da liman ya hau mumbari. To ba za ka tada nafila, kana zauna ka kawai ka tashi ka fara nafila, sai dai in a lokacin ka shigo ka makara, to shine za ka yi nafila. Amma kana zaune liman ya hau mumbari kuma ka tashi za ka yi nafila, ta me ce to? Haka nan kuma kana ta surutunka, ɗan lokacin da liman zai fara huɗu ba kuma ka ƙi kai shiru, to kaga wannan shi ba kuskure ne. Da haka wannan fatawa ta Ibn Shihab tana nuna mana cewa wato waɗannan halaye guda biyu, ba a sallah sannan ba a magana. A wani hali ne ba a tada nafila? A lokacin da liman ya fito ya hau kan mimbari. Na biyu, ba a magana. A wani lokaci ne ba a magana? Lokacin da liman yake gabatar da huɗu ba, inda ba shi ne muka yi magana ba. Wa haddathani an Malikin an Abin Nadari maula Umar bin Khattab, Umar bin Ubaidillah, an Malik bin Abi Amir. Shi Abin Nadr wato sunansa Salim bin Abi Umayya, mutumin Madina ne kuma siƙa ne amintacce. Ibn Amr bin Abi Aufa da Sa'ib bin Yazida su ruwaito wato hadisai daga gurinsa. Imam Malik yana siffanta shi da cewa mutum ne mai daraja ko mai ibada. To shi asalin wato maula ne na shi Umar bin Ubaidillah, shi kuma Ubaidillah dan Ma'amar dan Taimi daga kabilan Taim Quraish. Daga Malik bin Abi Amir al-Asbahi, shine kakan Sayyidina Umar. A kakan kai Malik, Imam Malik, kakan Imam Malik al-Asbahi shine kakan Imam Malik, yana cikin siqat kuma yana cikin tabi'ina. Ko kaga a nan wato hadisin nan yana tikewa zuwa kakan Imam Malik, wanda da mun ce sunan kakansa aka sa masa. Anna Usman bin Affan, domin an ce shi kakan Sayyidina wato Imam Malik yana cin wanda suka binne Usman bin Affan. Yace anna Usman bin Affan kana yaqulu fi khutbatihi, Sayyidina Usman lokacin da yake gabatar da huɗuba akan mumbari yana cewa, ya ce qalla ma yada'u zalika, ƙarai ne kaɗan ne ƙwarai yake barin haka, duk huɗubarsa sai ya faɗi haka. Iza khataba, idan yana huɗuba, iza qama, ya ce iza qama al-imamu yakhutubu yawm al-jum'ati, idan liman ya tashi yana muku huɗuba ranar Juma'a, fastami'u, ku ji, wa ansitu, ku kurum. Fa inna lil munsiti, ya ce abin da yake ga mai yin shiru, allazi la yasma'u, da da baya jiyo huɗu ba amma ya shiru, min al hazzi, Yana da lada mithla malil munsiti sami'i, kamar wanda ya shiru yana ji da wanda ya shiru baya ji. Wanda ya shiru baya ji ma yana da lada na kwatankwacin wanda ya shiru yana ji. Kina abin da ake so a shiru kawai, ba sai sharaɗin kana jiyo huɗu ba. Akwai masu ganin cewa in baka jiyo huɗu ba za ka iya maganar ka, kuma suna yi ɗin. Sai su ce ai ba sa jiyo. In dai ka tabbatar masallacin da za ka ana huɗu ba, to sai ka karanta, ka kai magana har sai ka isa can. Faiza qamatis salatu, ya ce idan sallah ta tsaya, ma'ana an gama huɗu ba an shiga sallah, fa'adilus sufufa, ku daidaita sawayenku, wa hadhu bil manakib, ku daidaita kafadunku, fa inna atidala sufufi, domin daidaita sawaye, min tamamin salati, yana cikin cikar sallah, kamar da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, sawu sufufakum fa inna zalika min tamamin sala, ku daidaita sawayenku domin daidaita sahu da haɗa kafaɗa yana cikin wato cikar sallah. Yace iqimatu salatu fa aqbal alaina yoji qala tarasu, ya ce ku haɗe, wa aqimu sufufakum fa inni arakum min wara'i zahari. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa nakan gano ku ta bayana, wato ko bai waiwaya ba yana ganin wanda yake bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Thumma la yukabbiru, sannan Sayyidina Usman baya ta da kabbara harama hatta ya atiyahu rijalun, ya riga ya kafa wasu mutane masu Daidaita Sahu, qad wakkalahum, wanda ya nada su bi taswiyati sufufi, da daidaita sawaye, fa yukhbirunahu, sai sun bashi labari an qadistawat, cewa sau ya daidaita, fa yukabbiru, sai ya kabbara. Wato saboda yawan mutane da suke zuwa sallah masallacin Annabi alaihi salatu wasalam, sai da ya nada wasu wakilai, aikinsu shine su daidaita sawayen mutane. To idan aka gama huɗuba aka shiga sau, sai ce su zagaya tukuna su tabbatar komai yayi daidai. Sai wanda aka wakilta din ya ce a iya tada sallah, mun gama daidaita sawayen mutane, sannan sai a tada sallah. Kun ji tsarin Sayyidina Usman, saboda ya san mahimmancin sau, cewa rashin Daidaita Sahu yana raba kafaɗun mutane, in kafaɗu suka rabu kuma zuciya za su rabu. Haka wannan asar na Sayyidina Usman yana koya mana abubuwa kamar haka. Na farko, cewa liman zai iya ɗaukan wata al'ada guda ɗaya wacce duk juma'a ya dinga maimaita ta. Kamar yadda da masallacin cikin gari da muke zuwa, huɗu ba da ake mar duk sai da kowa ya haddace ta. Na'am? Eh, ala? Eh, halalu ha hisabun ba, wa haramu ha iqabu. To ka gani, to kuma haka ne, wannan hudubar kowa yana buƙatar ta ji ta kullum, saboda ba a gyara ba. Abin da ke cikin hudubar dai shi ake ta yi har yau. Ko yau aka ce kawai mutane huɗu ba an kai musu wannan, zaka ga ta yi daidai. To kun ga wasu za ku ga limamai suna ɗaukan wani abu ko a farkon huɗubarsu ko a tsakiya ko a ƙarshe, wanda za su yi ta jaddada wa mutane domin dai a ƙara faɗakar da mutane, a ilmantar da su. To wannan abin ya samo asali daga Sayyidina Usman. Sannan ko mutum yana iya karantar da mutane ilimi ta hanyar hudubobinsa, musamman kuma abin da ya shafi abin da ba sani ba na wato hukunce-hukuncen juma'a, da kuma kira ga mutane da su yi tsit, su shiru, su kurum a lokacin da ake huɗuba, ko da baka jiyo huɗubar kai ma za ka samu lada, da kuma kira zuwa ga daidaita sawaye da haɗa kafaɗu, cewa kuma yin haka yana cikin cikon sallah. Sannan kuma da cewa a iya sa wasu wakilai a naɗa su su dinga kula da sau, suna kula da yadda ake gudanar da shi, in akwai gyara a dinga gyara wa mutane. Wa haddathani an Malikin an Nafin anna Abdullahi bin Umara ra'a rajulaini yatahaddathani, ya ga wasu mutane suna hira, wal Imamu yakhutubu, ga kuma liman yana huɗu ba su suna hira, kuma yawmal juma'ata, a ranar juma'a. Fa hasabahuma, sai ya jefe su da tsakuwa, anismuta, kun shiru, kun kurum. Ya ɗauki tsakuwa ya cilla musu, ya jefe su. Ma'ana ba ca ya su shiru da baki ba, amma jifansu da ya ai sun fahimci abin da suke yi. Jifan shine saƙon. Ma'ana shi sa aka fassara fahasabahuma, alhasabu shine tsakuwa ko? Ya ɗauki tsakuwa ya jefe su. Me yake nufi da jifan? Anismuta, ku shiru. To sai aka ce to wannan kenan, wato a nan akwai karantar da mutane da za su yi inkarin abin da kaga zai zama matsala Cewa ba tare da kayi magana ba za ka iya hana mutum yin laifi lokacin da ake sallah. In kaga mutum yana surutu ko yana wasa ko yana abin hayaniya, ka iya ka dan jefa masa wani abu. Kuma fa sai ka iya jifan. Haka je ka sami ko mutum mai fushi ne, ka je ka jefe shi, kuma ana gama sallar juma'a zai ci kwaikwayo ya kai waje da kai. Duk komai mutum zai sai ya auna, kuma kai waye sannan shi waye. Idan yana sama da kai kana ƙasa, ko kuma sirikinka ne misali, ka jefe shi da tsakuwa, ko malaminka ne, ko shugaba ne, gwamna ne ya zo masallaci yana surutu, ka jefe shi da tsakuwa, to ka gani, ashe ka ga jifan sai an auna shi. In kai na sama da shi yana ƙasa, to kaga ya san malami ne yake ladabtar da ɗalibinsa. Amma in daidai da kai ne ko sama da kai ne a shekaru ko a ilimi, ko kuma dama shi yake baka kuɗin cefa ne, sai ka jefe shi da tsakuwa. In yau ya ce to na ji, kaga a soke tukunyarka. Sai ka auna cewa maslaha ne, ba wai lalle sai an yi hakan ba. Kaka je ka ce sunna Abdullahi dan Umar ce, ka nemi gima-giman duwatsu ka aje a gabanka kana cillawa mutane ranar Juma'a. Na'am. Wa haddathani an Malikin annahu balaghahu, labari ya ishe masa, anna rajulan atasa yawmal juma'ati, wani mutum yayi atishawa ranar Juma'a. Gashi kuma yana cikin haqqul muslimi alal muslimi khamsun, idza laqitahu fasallim alaihi, in kaga muka ce assalamu alaikum, wa iza da'aka fa ajibhu, in ya kira ka ka amsa, wa iza aqisa fa hamidallah fa shamidhu, in yi atishawa ya ce alhamdulillah ka ce yarhamukallah, wa iza marida fa udhu, in bai da lafiya ka je kai dubiya, wa iza mata fattabi'uhu, in ya rasu ka kuma je ai jana'iza da kai. To sai ya zama wannan yayi atishawa kuma ana tsakar sallar Juma'a, wal Imamu yakhutubu, alhalin ana tsakar huɗuba shi yayi atishawa. Fashan matahu insanun ila jambihi, wani mutum yana gefe sai ya ce yarhamukallah. Fasa'ala an zalika Sa'id bin Musayyabi, to sai ya tambayi me hukuncin wannan, ya je tambayi gafarta malam, malam wani yana huɗuba yayi atishawa ya ce alhamdulillah, na ce yarhamukallah, to wannan ya shiga ƙarƙashin iza qulta li akhika ansit wal Imamu yakhutubu? Fanahahu an zalika, sai ce kakka saki. Wa qala la ta'ud, kakka saki. Bai faɗi hukuncin ya abin, ya ce kakka sake yin haka, bai ce sallah ta ɓaci, bai ce ya sake sallah ba, sai ce kawai kai ya sake. Na'am. Wa haddathani an Malikin annahu sa'ala ibn Shihab an al-kalam yawm al-jum'ati idza nazala al-imamu an al-minbari qabla an yukabbira. To ga dan wani dan lokaci nan liman ya gama huɗuba ya sako daga minbari kafin a shiga sallah, wannan tsakanin da liman zai sako daga minbari a gyaggyara a shiga sallah, dan wannan lokacin ana iya magana ko ku shiru za a ci gaba da ya sai an shiga sallah an gama sallah? Don wasu malaman suna fassara cewa ita sallar Juma'a asali a zahar ce aka cire raka'a biyu, raka'a biyu sai aka musanya ta da hudubobi guda biyu. So in ana waɗannan hudubobin guda biyu kamar sallah ake yi. So yadda baka magana a cikin sallah, haka nan ba za ka yi magana a cikin hudubobi guda biyu ba. To in an gama wannan kuma ɗan wannan tsakanin shi ma sai mutum ya kiyaye shi tsakanin gama huɗuba da shiga sallah. A qabla an yukabbira fa qala Ibn Shihab la ba'sa bi zalika, ya ce wannan tsakanin ai ba cikin huɗuba ba ne, ba kuma cikin sallah ba ne. So baina tsakanin sallah ne da huɗuba, an gama huɗuba ba shiga sallah ba, wannan lokacin baya cikin huɗuba ko baya cikin sallah, da haka ana iya yin magana. To waɗannan fatoyi dai duka abin da suke nuna mana shine wato mutum ya kiyaye in ana yin huɗuba surutu da magana da amsa sallama da karatun ƙur'ani da duk zama dole wanda zai ceci rai ko ya ceci lafiya ko ya faɗakar da mutum da wani abu mai hatsari. To ana huɗuba ka hango maciji ya kan wani, ko ka hango kunama ta ya kan wani, ko ka hango wani mai hatsari, wani ga wuta can ta kama, duk kaga wannan ai na ceton rai ne, zaka iya yin magana don ka ceci rai. Ba za ka ce to ai huɗu ba ake, bari in shiru ƙara kunama ta harbe shi ko maciji ya cije shi ko wuta ta kama shi ko kuma wani abu mai hatsari ko na larura da zai iya samun mutum.
Ko ya zauna a wani gurin da yake bai kamata ba. Duk ana iya faɗakar da mutum, saboda ba wai musuluncin ya ce a shiru yana nufin kuma a cutu ba. A shiru ne don a amfana. In an ga kuma shirin zai zama akwai cutarwa, to sai ya buɗe ƙofa. Iza daqa al'amru ittasa'a wa iza ittasa'a daqa. Idan abu yayi faɗi, sai shari'a ta tsuke shi, in kuma ya tsuke da yawa, sai ta faɗaɗa shi. To shine babu ma ja'a fi ma adraka raka'atan yawmal juma'ati. Babu wanda ya riski raka'a ɗaya ranar juma'a. Kama kara baka samu huɗu ba, sallama baka samu cikakkiya ba, amma ka samu raka'a ɗaya. To wanda ya samu raka'a ɗaya ya samu juma'a. Amma idan an ɗago daga raka'a ƙarshe ka zo, to baka samu komai ba, sai dai ka yi raka'a huɗu. Shine wannan babin abin da zai koya mana cewa samun raka'a ɗaya samun juma'a ne. Da haka kenan mutum zai iya zama a hali huɗu. Hali na farko, ka samu juma'a ka raka'a biyu cif, kaga ba ka da matsala da matsala. Hali na uku, ka zo an ɗago daga ruku'un raka'a ta biyu, kaga ka samu juzu'in sallar, amma kuma wannan da ka samu ba zai maka wani amfani wajen hana ka yin azahar ba, tun na riga an ɗago daga ruku'u. Hali na huɗu kuma, ka zo an yi sallama, shike na kai azahar ɗinka. Ba za ku ce to mu tattari mu juma'a ba. Na farko, ba za ku yi jam'in azahar ba. Na biyu, ko ba za ku sake wata juma'a a gurin ba. Babu ma ja fi man adraka raka'atan yawmal jumu'ati. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب انه كان يقول من أدرك من صلاة الجمعة ركعة، wanda ya riski ko ya samu raka'a guda ranar juma'a, falyusalli ilaiha ukhra, ya ƙara ɗaya. Qala Ibn Shihab wa hiya sunna, wanda ita ce sunna, sai ka ƙaro ɗaya, kuma dama haka ake yi. Qala Malikun wa ala zalika adraktu ahlal ilmi baladina, ya ce akan haka ne na riski malamai a garinmu. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, man adraka min salati raka'atan, wanda ya samu raka'a ɗaya daga kowace sallah ma, faqad adraka salata. Ba sai juma'a ba, azhar ce, la'asar, magariba, isha, asuba, duk da ka samu raka'a ɗaya to ka ciko wato ragowar, ka samu sallah. Raka'a ɗaya za ta jawo maka ragowar, ko da a lokaci ne kafin lokaci ya fita ka samu raka'a ɗaya, ko da ka yi wajen ukun ko biyun a wajen lokaci, babu matsala. Wannan ɗaya da ka samu a lokaci ta jawo maka ragowar zuwa cikin lokaci. Qala Malikun fil ladzi yusibuhu zihamun yawmul juma'ati. Imam Malik ya fatawa ga wanda turmutsitsi ya same shi ranar juma'a, aka matse ka. Ka san wata ran ana cika, musamman na taɓa ganin haka a Maka, aka wani irin cika wata juma'a. Da mutane suna ga juma'a da ta dace da bayan Arfa, da an yi Arfa ran Alhamis, kuma ran juma'a a kwaranyo Maka, ko kuma ta dace da ranar juma'a ranar Arfa, za ga ana cika. To wannan turmutsutsin da ake yi, sai ga an yi turmutsutsi. To wata ga an matse ka, ka kasa ruku'u, an matse ka, kana kallo kuna tsaye, amma an zo ruku'u sai ka rasa space, sai ka bari wani ya ɗago sannan kai. To wannan sai ka samu irin wannan turmutsin zaka gane abin da ake nufi da wannan hadisi. Zihamun, aka samu turmutsitsi, aka matse shi yawmal juma'ati, fayar ka'u, gashi yayi ruku'u, wala yaqdiru ala an yasjuda, amma bai samu space din da zai sujjada ba, hatta ya qumal Imamu, har liman ya miƙe, aw ya furgal Imamu min salati, ko har liman ya gama sallarsa, kai baka samu kayi, kana tsaye. Sai ya ce to ga fata wannan, annahu in qadara ala an yasjuda, idan mutum ya samu dama da ikon ya sujada, in kana qadara ka'a, in ya riga fa yayi ruku'u, don baka samu lima a ruku'u baka da sallah, baka da wannan raka'a. Sai ce to in kana qadara ka'a, idan ya riga yayi ruku'u tare da liman, fal yasjud, to ya sujada din, idza qama nasu, idan mutane sun miƙe, za ka samu fili, ka kuma sai ka je kai sujada ka guda biyu. Wa in lam yaqdir, idan ko bai samu ikon yin sujjadan nan ba, bai samu iko ba ala an yasjuda, yayi sujjada, hatta ya furgal Imamu min salati, aka gama sallah kana tsaye ba gurin da zaka sujjada, fa innahu ahabbu ilayya an yabtadi a salatahu zuhuran arba'an. Tunda an matse ka baka samu raka'a ko ɗaya ba tare da liman, duk da waye kai ba makara kai ba, amma Gurin ne ya ci kowa. Ka iya tsamun tsayuwa da ruku'u amma ka kasa sujada. So da aka zo aka matse ka, aka matse, sai aka tafi ruku'u tare da kai, aka ɗago, da aka tafi sujada sai ka ga ba guri, na nan da na nan sun matsa gurin. To sai ka tsaya kawai. Sai ce to in jama'a sun ɗago sai kai maza ka yi sujjada, ka kai ma ka ɗago ka miƙe. To sai zama baka samu ma kai kuma tafiya kai sujjada ba. Aka zo raka'a ta biyu ma haka, ka samu ruku'u amma baka samu sujjada ba, kana tsaye har liman ya sallama. To ka kasancewar baka yi sujjada nan biyu nan biyu ba ya nuna cewa wato baka samu sallah ba. Sai ce to abin da ya fi kawai ka sake sallar ka azahar. Babu ma ja'a fi man ra'afa yawmal jumu'ati. Babun wanda ya zo ya yi haɓo a ranar Juma'a. Ƙasashen da suke da zafin rana za ga ana yawan haɓo, saboda in rana ta daki mutum sai ka ga haɓo yana zuwa. Ƙala Malikun man ra'afa yawmal juma'ati, wanda ya haɓo ranar Juma'a, wal Imamu yakhutubu, ana tsaka huɗu ba sai haɓo ya zo maka, fa kharaja, sai ya fita, falam yarji, bai samu ikon dawowa ba, hatta faragal Imamu min salati, har sai da liman ya ƙare sallah, fa ina yusalli arba'an. Da baka samu Juma'a ba sai kai huɗu. Ka tafi ka wanke jinin, haka gama huɗu ba, haka ta da sallah, aka gama sallah, mutum bai gama wanke jini ba, in ya dawo sai ya raka huɗu. Sabanin ka samu raka'a ɗaya sai haɓan ya zo, sai ka riƙe hancinka ka fita waje kafin ka wanke, tunda a cikin sallah kake, kafin ka wanke an gama ɗaka ɗayan, in ka dawo sai ka cika ɗaya tunda akwai ɗaya a tare da kai. Amma baka samu ko ɗaya ba sai kai azahar. Qala Malikun fil ladzi yarka'u raka'atan. Imamu na Maliku ya fatawa game da mutumin da ya samu ruku'u ma'al imami, ko ya samu raka'a ɗaya tare da liman yawmal juma'ati, summa yar'ufu, sannan sai ya sami haɓo, fa ya khuruju, sai ya fita, fa ya'ati, sai ya dawo, wa qad sallal Imamu raka'atayn kiltayhima, ya zo ya samu an ƙare raka'o'i guda biyu, shi kwaɗe ya samu, annahu yabani bi raka'atin ukhra ma lam yatakallam. Imam Malik ya ce sai ka ɗora wannan raka'a ɗaya mutuƙar da ka fitan baka yi magana ba. Da ka tashi kawai famfo ka dosa hancinka a riƙe, ka je ka sunkuya, ka zuba ruwa, ka wanke, ka wanke, ka yi kwana ka taho. Wasu ma sun ce in gurin famfon ba a alƙibla yake ba, sai dai ka tafi da baya da baya. To kaga fita ko da baya da baya, mutane ba gane hukuncin suka yi ba, za su dinga buɗa ma ba. Ka gani wanda suka ce a tafi da bayan nan sun matsa. Kawai ka juya malam ka ji, tunda uzuri aka baka. Inda ba hadisi ne ce a tafi da baya da baya ba. Tafiya da baya da baya a irin masallatanmu na Juma'a, kafin ka je gurin ma ai duk ka bubbuge mutane. Kuma ko ka tafi da baya sai ka tafi kana juyawa, tunda baka waiwayawa ta ina zaka fita. Wataƙila lokacin da suka yi wannan fatawa masallatan su ƙanana ne, wurin alwalarsu kuma a baya baya yake. Muku yanzu wani wajen alwalan ma wata unguwa ce zaka tafi ka yi wa alwalar. To kun ga dole a duba maslaha, a duba yanayin masallatai da yanayin yadda ake yin guraren alwala da yadda ake banɗakai da yadda za a fita cikin sauƙi a dawo cikin sauƙi, tunda shari'a sauƙaƙa maka ce. Qala Malikun laysa ala man ra'afa, babu laifi akan wanda ya haɓo, aw asabahu amrun, ko wani al'amari ya same shi, la budda lahu min al-khuruj, wanda ya tilasta mutum sai ya fita, an yasta'zina al-imama yawm al-jum'ati idza arada an yakhruja. Saboda wani liman yana tsaka huɗu ba sai ka tashi ka fita, sai ɗauka ko wa'azin da ake ne ya ɓata maka rai ko kuma wani abu ne, wani sai wannan ya haddasa rigima. To ba laifi, dama na ce muku inda liman za ka yi magana babu matsala, ka yi magana kai da wani ne ka iya daga hannu ka ce ya Imam zan fita, na ga amin test cewa matata tana da larura, ko kuma na ji cikina yana murɗawa. Shi ma limamin ɗin zai iya, yana tsakar huɗu ba yana ta caji sai ya ji cikinsa ya murɗe, a sha sha wani gurɓataccen kunu ko wani koko wai wai, sai daga hannu ce ina na'ibina, ya ce zo ka ɗora, jama'a sai an jima,
Ba da lada.
sai ya sauka. Ko kuma shi yana da ulcer mai zafi, sai kawai na tsaka huɗu ba sai ulcer ta taso, sai ce Malam Mudi da Allah karɓo min madara a can da burodi, haɗa min shayi. Ce liman da wai na kwai, ce aban da wai na kwai, haɗe do shayi.
Sai ya sauko mumbari ya zauna ya kaɗa shayinsa, kuna kallo, ya sha shayinsa, ya koma ya gyara ya ci gaba da muku huɗuba. A cikin littafin Shuraim, wannan limamin masallacin Harami, ya wani littafin sunansa Ashamil fil Khutba, wato hukunce-hukuncen huɗuba, abubuwan da za su iya faruwa ana tsaka huɗuba, ya kakkawo ra'ayukan malamai akan da canja liman, da saukan liman, da larurar liman ya je ya dawo. Kawai yana tsaka huɗuba sai alwalarsa ta ware, zai iya sauka ya tafi ya je ya alwala. Ku dama ku yan jira ne yayi, ya je ya alwala ya dawo ya zo ya ɗora ya ci gaba. Ko kuma yana tsaka huɗuba ɗin sai wani abu ya taso masa wanda ba zai iya ci gaba da huɗuban ba, sai ya kira wani ya zo ya ɗora ya ci gaba. Ko kuma wani abu ya taso masa yana shan magani, sai ya zama abin ya taso masa da dole sai ya sha magani, to zai iya umarni a ɗauko man maganinsa a kawo masa haɗe da ruwa a bashi, yana tsakar huɗuba ya tsaya isha, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya saurari mai roƙon ruwa, ya saurari kututturan dabino, ya ɗauko Hassan da Husaini, kuma duk yana cin huɗuba ya waɗannan. Kun ga kenan abubuwa su iya tasowa ana tsakar huɗuba a tsaya a yi wani abu. To shine duk sai ya fitar da waɗannan abubuwan, suna da yawa abubuwan da ana yi wa huɗubobi, ana yi wa limamai masu huɗubar juma'a bita akan irin waɗannan abubuwan, don su san hukunce-hukuncen huɗuba da yadda take canzawa, da hukuncin fassara huɗuba, da tsawaita huɗuba, a tsawaita huɗuba a tsawaita sallah, ko a tsawaita sallah a gajarta huɗuba, ko a gajarta huɗuba a tsawaita sallah, ko a gajarta sallah a gajarta huɗuba. Duk waɗannan suna na a rubuce. Wani masallacin sai ka tara an yi doguwar huɗuba kuma an yi doguwar sallah. To wannan masallacin ba samun fasinja da yawa. Duk masallacin da zai doguwar huɗuba ya yi doguwar sallah, za ga ana gudu, za a yi ta surutu. Akwai kuma da ake doguwar huɗuba gajeriyar sallah, to nan ne mutane suke makara, ba sa zuwa da wuri, tunda za ka musu huɗuba doguwa su ƙyale ka sai ka kusa gama sai su zo. Akwai inda ake gajeriyar huɗuba gajeriyar sallah, to za ka fi cika. Yawwa, kai huɗuba minti 15, kai fassara minti 10, ai sallah minti 5. Kaga duka gaba ɗaya an gama minti 30. To akwai ma wanda ma gajarta tasu ya kai ma a minti 5 ake gama komai. In yayi shafi ɗaya huɗubarsa shikenan kawai sai ce wa qumu li salatikum wa qumu ila salatikum yarhakumullah. In ta kuma sai alantara kaifa da li'ilafi, shikenan ga jama'a suna cika saboda za a gama. Mu duk aikin lahira mun fi so a yi maza maza a gama. In dai abu na lahira ne ba ma son ya tsawo. In ka ji ana tsaki to wani al'amari ne, amma za ka je ka kalli bal minti 45 ne farko ko a koma minti 90, amma duk da minti 90 ne? To minti 120. Amma minti 120 ina mutum sai ga kamar ma an gama wasan da wuri. Za a yi fim, a yi fim awa 3 Indiya ko awa 2 Amerika ko awa 1.5, mutum ya ga cewa an yi saurin gama. Amma da an zo juma'a sai kaga an fara surutu. Ko liman ya ƙara minti 2 ko minti 1 sai ga ana ta duba agogo. Wai harkar lahira ita ce mai lokaci, ita ake so a yi maza a gama. Ma harkar duniya sai a yi ta yi ba lokaci. Sai ga an fara duba agogo, karma kalla lokaci yayi. Ko karatu ake sai mutum ya haka, lokacin tashi yayi. Ana nuna maka a fa tashi. Kuma an tashi fa ba wani abin tsiya za wani abin za a je a yi wani hira za a je a yi kawai, ko ta hirar bal ko ta duniya ko ta siyasa ko ta waye. Amma an gaggauta liman ya yi maza ya gama darasi don a koma a karama kalla lokaci. To haka sallah, haka ibada, duk abin lahira ba ma son mai tsawo. Kuma lahira ce mai tsawo fa. An je lahira ba san shekara nawa za a yi ba. Duniya ce take da iyaka, in ka daɗe kai shekara 50, 60, 70 da sauransu. Ita kuma lahira dindindin ce. Abin da ake neman dindindin da shi amma ba a son a yi mai yawa. Kuma an fi so a yi shi sama sama. Da ka fara karatun Qur'ani sai ka ji ka gaji, amma da ka fara chatin sai ka ji idan ka yawa tsaki. Kai, shaidan ba yana gama da mu. Mutum sai ya awa 3 yana chatting, yana kallon waya, shiga wancan shafin, shiga tsallaka wancan shafin, amsa wancan abokin, yi liking a can, yi comment a can, yi kaza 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 a can. Amma da ka ɗauko Qur'ani ka fara kallo, ka ji idon ka ya fara bacci. Eh. To shaidan haka yake.
Qala Maliku laysa ala man ra'afa, baya bi laifi akan wanda ya haɓo, aw asabahu amrun, ko na al'amur ya same shi, la budda lahu min al khuruji, wanda ba makawa ya fita, an yasta'zina al imama, ya nemi izinin liman. Wannan shine ra'ayin jumhuru. Yawmal juma'ati idza arada an yakhruja, in yana son zai fita. Babu ma ja fi sa'i yawmal juma'ati, babun da ya ce kai aiki, ka shirya, kai wanka, ka wanke tufafinka, ka goge su, ka yanke farce, ka datse gashin baki, ka gyara, ka aske gashin gaba da na hammata, kai wanka, ka shafa turare, ka sa tufafi masu kyau, ka shirya ka taho masallaci. Babu dalilin da zaka makarar juma'a in dai ba wani abu ne ya taso daidai lokacin ba. Duk da ka san duk sati ake so ɗaya, ya kamata ka shirya, kuma ka san darajar ranar, ka san alherin da ake samu, ka san abin da ake yi, duk sai ka shirya abin da wuri. Babu ma ja fi sa'ayi yawmal juma'ati. To shine as-sa'yu a nan ba wai sauri ko gaggawa ko gudu ba, a'a, as-sa'yu shiryawa domin sallar juma'a. Haka Imam Malik ya fassara shi. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah, ku shirya don ku tafi. Kada wani ya ɗauka ana nufin ku ruga da gudu. Don fa'atuha wa antum tas'auna, wala fa'atuha wa antum tamshuna, wala ta'tuha wa antum tas'auna, wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu. Sa'yu yakan zo da ma'ana aiki, yakan zo da maganar sauri ko gaggawa. Wa sa'alaha sa'ayaha, wa laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura. Kaga as-sa'yu a nan da ma'anar aiki, as-sa'yu da ma'anar sauri ko gaggawa, da kuma sa'yu da ma'anar aiki. حدثني يحيى عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن قول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. يا كما سي إيماني، إذن أن يكرن صلى رانا الجمعة كوي أيكي كشريا إلى ذكر الله، كتفزوا ga ambaton Allah. Kaka ce ka kuyi gaggawa, ba wani abu na gaggawa a ciki, ba a yin gaggawa za a sallah aiko, sai ka ce fas'au, ku shirya, ku shirya, ku yi wanka, ku sa tufafi, ku shirya, ku sa turare, ku fito. Ibn Shihabin kana Umar bin Khattab ya qara'uha idza nudiya lisan yawm aji famdu, ku shuɗe, ila zikrillahi, zuwa ga ambaton Allah. Shi yana karanta haka, qira'ar da shazza ce. Qala Maliku wa inna masa'yu fi kitabillahi al'amalu wal fi'lu. Yace sa'ayu mafi yawa yakan zo a littafin Allah ne da ma'anar aiki da kuma aikata aikin. Ya ƙulu Allah Tabaraka wa ta'ala wai za ta walla sa'a fil ardi li yufsida fiha. Idan ya ba da baya, sa'a fil ardi, sai ya barna, wato ya aikata barna a ban ƙasa. An fassara wato abin nan a nan aikin da zai yi, wato an fassara sa'ayu da ma'anar aiki na barna, ba wai sauri ba. Wa qala ta'ala wa amma man ja'aka yas'a, wanda ya zo maka yas'a, yana aiki, wa huwa yakhsha, yana jin tsoron Allah, ma'ana yana aikin da zai tseratar da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Wa qala ta'ala thumma adbara yas'a, thumma sannan ya ba da baya, yas'a ay fil ardi bi fasadi, yana tafiya a ban ƙasa da wato munanawa. Inna sa'ayakum la shatta, ai inna amalakum, ayyukanku la shatta, ya sassaba. Wani yana aiki don ya shiga aljanna, wani yana aikin shiga wuta. Wani an sa shi yayi yana yi, in an hana shi yana hannuwa, in an bashi yana godiya, in bai samu ba yana haƙuri, in yayi laifi yana tuba. Wani an sa shi baya yi, an hana shi baya hannuwa, an bashi baya godiya, an hana shi baya haƙuri, in yayi laifi baya nadama ya tuba. Kaga suna da bambanci. Wancan ya ɗau hanyar aljanna, wancan kuma ya ɗau hanyar wuta. Qala Maliku falaysa sa'ayu, ice as-sa'yu a nan bai zamo ba allazi zakara Allah fi kitabihi, wanda Allah ya ambata a littafinsa, bisa'i alal aqdam, ba wai tafiya ba ne akan kafa, wala ishtidad, ba yana nufin sakwane ba, ka tafi da gudu ba. Wa inna ma'ana, abin da yake nufi a nan al'amala wal fi'ila, wato kai aiki ka kuma aiwatar da aikin, tunda al'amalu yashmalu al-qawla wal fi'ila. To shi yasa ya ce wannan shi ake rafi da aiki, ba ana nufin ka yi wato gaggawa ba, tunda ai an hana mun ana sallah Mu tafi da gaggawa ko? To kaga dole ne a fassara shi da ma'anan ba gaggawa ake nufi ko sauri ko kuma a je a abin da bai kamata ba. Babu ma ja fil Imamu yanzilu bi qaryatin yawmal juma'ati fi safari. Babun da ya zo akan liman ya sauka a wani gari. Shi shugaba a nan shi ake kira liman, ba wai liman na sallah ba. Gwamna ne ya ce zai je wani gari ko shugaban ƙasa. Kun san da a musulunci tunda da addinin da shugabancin a haɗe suke. Daga baya aka raba ma addinin da shugabancin, aka raba malanta da ilimi. To ma ja'a fil imami yanzilu, shugaba ne ya sauka bi ƙaryatin a wata alƙarya yawmal juma'ati fi safar, yana halin tafiya sai ya sauka a gari. Dama garin ana juma'a sai ya sauka, to kawai shine liman. Wancan limamin dama wakilinsa ne, sai ba shi ya limanci. Idan ku garin ba a yin juma'a saboda ba a cika sharaɗin juma'a ba, to bai kamata shi kuma ya kafa sabuwar juma'a ba, sai dai yana nufin ya ƙirƙiri masallacin juma'a wanda daga nan za a ci gaba da juma'a, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yayi lokacin da ya baro Quba kafin ya iso Madina, cikin Madina, sai juma'a ta same shi a Bani Auf, sai ya musu sallar juma'a nan. Har yau masallacin yana nan fari kal zaka gan shi. In ka baro Quba kafin ka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana kiransa Masjidul Juma'a. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juma'a farko a duniya. Mu da yake da leƙe-leƙe, muka je muka gama na ibada sai kuma mun yi kakkashe kwarkwata ido. Ka san Madina guri biyu zaka je, akwai gurin ibada, akwai kuma gurin tarihi. Wani gurin ana ziyartarsa ne ba dan shari'a ce ta ce ka je ka ziyarta ba, a'a, dan ka je ka ga abu inda ya faru. Guraren ziyara a Madina guda biyar ne: masallatai biyu, makwanci uku, su ne nassi ya zo. Amma ragowan in ka gan mu a can, a can, a can, a can, to mun je ne mu ga a ina kaza ya faru, ba neman lada muka je ba, neman izini, neman wa'azi da gani da ido ne ya kai mu. Amma ka gama masallacin Annabi alaihi salatu wasalam, to ibada ta kai mu. In ka ga mun je mun wa Annabi alaihi salatu wasalam sallama da Abubakar da Umar, ibada ta kai mu. In ka ga mun tafi masallacin Quba, shi ma nassi ne cewa wanda ya alwala daga gida ya je masallacin Quba ya sallah raka'a biyu, Allah zai rubuta masa ladan kamar yayi umara, kuma umarar cikakkiya. To kaga wannan akwai lada a ciki, mutum ya je. Sannan akwai kuma can wajen su Sayyidina Hamza, kaga su ma ana musu ziyara, ai musu addu'a, ka ziyarce su kai addu'a. To yawa da kenan da Uhud da Baki ko da makwancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, su ne makwantai uku, da masallacin Annabi alaihi salatu wasalam da masallacin Quba, waɗannan su ne nassi ya zo sahihai. Duk ragowan na kashe kwarkwata ido ne da kuma tarihi da sanin inda abubuwa suka faru. Su da mun gama na ibada sai ko mu nemi mai mota mu ce ka san guri kaza da guri kaza da guri kaza guri kaza, ce to mun biya ka ka kai mu. Ce a nan baya cikin ziyara, muka ce wa ga ma ziyara za mu, mu tarihi muke karantawa, muna so mu je mu ga komai inda yake dan da aka fara shi. To duk sai a zagaya da kai waɗannan guraren. Shi ma wani sai ka ji ya ce bai sani ba, amma duk kai kana da su a rubuce, sai a ce a nemi wani, ko ka ji ya buga wani waya a cikin garin, don Allah kaza a daidai ina yake, to kuɗi ya ji zaka bashi. In ya aka gaya masa sai ya ce to ya san gurin, sai ya zagaya da kai. Wani gurin ka je ka tarar an buge gurin, an yi wani hotel ko an yi gida ko an yi masallaci ko an yi kaza. Wani kuma ka je ka tarar gurin yana nan an ma gyara shi. To ya dangana ga inda abin ya faɗo. To shine ya ce a qala malikun idza nazala al-imamu bi qaryatin, idan liman ya sauka a wani gari, tajibu fiha al-jumu'atu, wanda juma'a ta wajaba a yi ta a garin, ma'ana ta cika sharaɗin yin juma'a da jama'a da istiɗan da kuma yawan jama'a da kuma zama. Wal Imamu musafir, shi kuma limamin wa ko shugaban matafiyi ne. Fa khataba, sai yayi musu huɗuba, wajen ma'a bihim, yayi musu jam'in juma'a din. Fa inna ahla tilkal qarya wa ghayruhum yujammi'una ma'ahu, mutanen wannan garin da wani su duk sai su bi shi a juma'a, tunda dama sun cika sharaɗin juma'a, yi ne ba sa yi. To kai a ɗauka zuwan liman ɗin nan ya buɗe musu a ci gaba da sallar juma'a ne. Qala malikum wa in jama'al Imamu, idan kuwa shugaba yayi wa mutane sallar juma'a, wa huwa musafirun, Shi alhalin yana halin tafiya, bi ƙaryatin, a wata gari ko wata alƙarya ko wata karkara, la tajibu fi hal juma'atu, wanda juma'a bata zama wajibi akan mutanen wannan garin ba, saboda sharaɗin juma'a bai cika akan su ba. Fala juma'ata lahu wala li ahli tilkal qaryati. Shi bai juma'a ba, sannan mutanen gurin da suka fi juma'a su ma juma'a su bata ba. Wala liman jama'a ma'ahum, haka wanda ya bi su juma'a ita ma juma'a su bata ba, min gairihim, daga waninsu. Wal yutammim ahlu tilkal qaryati wa ghairuhum, mutanen wannan gari su cika sallar su ta zama huɗu, mimman laysa bi musafirin salata, wanda duk ba matafi ba sai ya cika sallarsa. Qala Maliku wala juma'ata ala musafir. Kun ga wannan wala juma'ata ala musafir, shekara kusan sama da 50 wannan ƙadiyar ta faru lokacin da Shehu Ibrahim ya zo nan Kano, aka bashi limanci a wannan masallacin nan cikin gari. Sai manyan malaman garin suka rabu biyu. Wasu ka ce ba za su bi shi ba don shi matafiyi ne, bai kamata ya mutane sallar juma'a ba. Imam Malik ya ce wala juma'a ta ala musafir. Sai suka koma gefe suka ce su ba su bi shi sallah ba dan ba za su bi su, a'a, sai dan wannan malikiyar ba sa son su saba mata. Shi kuma ya ce to shi ai ba malikiya yake ba. Wanda ba malikiya wannan dokar ta shafe shi, tunda ƙala malikun ne. Shi kuma ba ƙala maliki ce, shi ba ƙala maliku yake aiki da shi ba, shi ƙala Rasulullah, tunda ba Rasulullah bai hana ba shi. Sai aka rabu biyu, wasu ka bi, wasu ba su bi shi ba. To kun ga ana samu, sai suka ce ai ba shugaba, da a ce shugaba ne na yanka, wato kamar zaɓaɓɓe executive shugaba ne, to shi in yayi juma'a ko ina sai a bi shi. Shi ma ɗin kuma Imam Malik ya sa sharaɗi sai in garin sun ana yin sallar juma'a ko kuma sun cika sharaɗin juma'a ba sa yi, to wannan juma'a da zai musu kamar ya buɗe musu sallar juma'a a garin ne. To kun ga yadda abubuwan suke tafiya. To sai mu tashi wannan babin na gaba, yana da tsawo. Babu ma ja'a fi sa'atin lati fiha fi yawmil juma'ati. Akwai wani lokaci da duk abin da ka roki Allah zai baka, a ranar juma'a ake samun lokacin. To nan zai kawo mana ƙauli 42 wajen laliban wannan lokacin. Mun san shari'a in ta tayi sai ta kawo wani abu a dunkule. Yanzu kamar sa'a daren Lailatul Qadari, kun ga a goman ƙarshe ake lalibansa. Ismullahi azam a cikin sunayen Allah ake binciko shi. To haka nan ma sa'ar ranar juma'a za mu ji maganganun malamai 42 insha Allahu, wanda mai sharhin Zurƙani ya kawo. Allah ya sa mu dace.